Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Bayan makonni 3 na rashin tabbas, bankin Chase na Kenya ya sake buɗewa a yau, amma a ƙarƙashin gudanarwar wani bankin daban. Mai neman jam'iyyar Republican ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta na zaɓen shugaban ƙasa a Amurka, Donald Trump, ya ce yana da tabbacin zai kai labari. Mazauna wasu yankuna a India na ci gaba da addu'o'i domin samun ruwan sama yayin da ƙasar ke fama da mummunan fari. Masu mu'amala da bankin Chase a Kenya sun shafe makonni 3 na rashin tabbas bayan da aka rufe shi. Sai dai bankin ya sake buɗewa a yau, kuma masu asusun ajiya a bankin za su iya cire har dala 10,000. Bankin dai ya shiga wani hali ne bayan da wani bincike ya gano cewa daraktocinsa sun rantawa kansu miliyoyin daloli daga kuɗaɗen masu ajiya. Ga dai Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
A wannan cibiya da ake kula da dabbobin da aka yi watsi da su a Nairobi, akwai ɗaruruwan dabbobin da ke buƙatar abinci. Tun makonni 3 da suka wuce ne cibiyar ta faɗa matsala saboda ba ta iya fidda kuɗi daga asusunta na banki.
Very upset, in fact.
Muna cikin ɓacin rai, hankalinmu ya tashi, saboda ba mu da kuɗin tafiyar da cibiyar na wata-wata, wanda hakan ke nufin babu kuɗin biyan albashin ma'aikata, babu kuɗin ciyar da dabbobin.
Amma Allah ya yi wa cibiyar gyaɗar dogo, ta tallata buƙatar neman taimako ta intanet, abin da ya sa mutane suka yi mata karo-karo. Duk mai ajiya a bankin dai yana da abin da zai ci akan halin da aka shiga. Jarin wasu ya fara karyewa, wasu kuma sun shiga ƙangin bashi tun bayan rufe bankin.
Kamfanonin da ke da ajiya a bankin dai ba su da wata mafita, babu wata amsa da aka ba su ya zuwa yanzu.
Akwai bankuna 42 a ƙasar. Ganin yadda uku daga cikinsu suka tasamma durƙushewa, yanzu mutane a ƙasar ba su san bankin da za su saki jiki da shi ba.
It's not a systemic problem. It's not something that is affecting.
Ba matsala ce da ta shafi dukkan ɓangarorin ƙasar ba, matsala ce da ta shafi bankunan ƙasar kawai. Abu ne da ya shafi wani ɓangare na tattalin arzikin ƙasar. Za a iya cewa har yanzu bankunan ƙasar na nan daram.
Halin da bankunan ƙasar suka shiga zai iya shafar mutane da dama a gabashin Afirka. Birnin Nairobi shine cibiyar kasuwancin yankin, kuma mutane a sassan ƙasar za su sa ido su ga yadda za a warware matsalar.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mai neman jam'iyyar Republican ta tsaye da shi a matsayin ɗan takararta na zaɓen shugaban ƙasa a Amurka, Donald Trump, ya yi kakkausar suka akan manufar harkokin waje ta shugaba Obama. A jawabinsa na farko kan manufarsa ta harkokin waje, Mr. Trump ya ce babu alƙibla kuma akwai ganganci a yadda Mr. Obama ya tunkari wasu batutuwa da suka shafi ƙasashen duniya. Mr. Trump dai ya kuma ce yana da tabbacin jam'iyyarsa za ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta bayan nasarar da ya samu a jiya a zaɓen fidda gwani a jihohi biyar. Ga rahoton Abdullahi Tanko Bala.
Donald Trump ya yi riga malam masallaci ya naɗa kansa a matsayin ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓen shugaban ƙasar mai zuwa, bayan ya samu manyan nasarori a jihohi biyar na arewa maso gabas. Da alamun biloniyar Trump ya mai da hankalinsa ga zaɓen shugaban ƙasar, yayin da ya shiga sukar Hillary Clinton, wadda mai yiwuwa ita ce za ta zama takarar jam'iyyar Democrat a zaɓen.
Ina jin abin da kawai take tinƙaho da shi shine batun mata. A ƙashin gaskiya, idan da Hillary Clinton namiji ce, bana jin cewa za ta sami kashi 5% na ƙuri'u. Abin farin ciki shine cewa mata ba sa ƙaunarta. Ku dubi yadda na sami karɓuwa a tsakankanin mata a daren yau.
Tsohuwar sakatare harkokin wajen Amurkar ta amince cewa lallai tana ɗago batun matan, waɗanda ke gwagwarmayar ganin sun samu albashi da kulawar asibiti daidai da maza. Hillary Clinton ta doki Bernie Sanders sau huɗu a karawa biyar da suka yi, inda ta ba shi ratar da ba zai iya cikewa ba. Ta yi kira ga 'yan Democrat da su goyi bayan takararta.
Ko ku goyi bayan Sanata Sanders ko ku goyi bayana, ya kamata ku san cewa mu duka ɗaya ne.
Kusan an san yadda za ta kaya a ɓangaren Democrat, to amma har yanzu da sauran rana a kaba a gefen 'yan Republican. Sai dai nasarorin da Trump ya samu na baya-bayan nan na nuna cewa akwai yiwuwar shi ne zai zama ɗan takarar jam'iyyar Republican.
To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati a Najeriya EFCC ta ce ta ƙwace kayan ado na mata a gidan tsohuwar ministar mai ta ƙasar Diezani Alison Madueke. Darajar kayan adon da ta kai kusan naira miliyan 600. Hukumar ta faɗa BBC cewa tana bincike akan Mrs. Madueke. Tsohuwar ministar dai bata ce uffan ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsawaita wa'adin rundunarta da ke aikin kiyaye zaman lafiya a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka har zuwa ƙarshen watan Yuli. Majalisar ta ce har yanzu yanayin da ake ciki a ƙasar na yin barazana ga tsaro da zaman lafiya na ƙasashen duniya. A kwanan baya dai rundunar ta sa ido akan zaɓen ƙasar, amma an zargi wasu daga cikin sojojinta da aikata fyaɗe a ƙasar. Babban wanda ake zargi da hannu a hare-haren Paris a watan Nuwamban bara, Salah Abdeslam, ya bayyana a wata kotu da ke birnin bayan an tisa ƙeyarsa daga Belgium. An yi imanin cewar shi ya kai wasu daga cikin maharan filin wasan Stade de France, inda suka tayar da bama-baman da ke jikinsu. Mutane miliyan 330 a India, kusan kashi 25 cikin 100 na al'ummar ƙasar, na fama da fari. Wuraren adana ruwa da rijiyoyi sun kahe a jihohi da dama, kuma gwamnati ta fitar da kuɗaɗe domin tunkarar matsalar. Tuni dai aka tura wani jirgin ƙasa na musamman ɗauke da ruwa zuwa Latur, ɗaya daga cikin lardunan da farin ya fi muni. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Irin haɗarin da waɗannan matan ke fuskanta a kullum kenan wajen neman ruwan sha. Iyalai fiye da 1,000 ne suka dogara da wannan rijiyar, wadda tana ɗaya daga cikin rijiyoyi 'yan ƙalilan da kawo yanzu ba su kafe ba. Laxmi Chandra Patil na zuwa wannan rijiyar sau biyu a yini. A kowane lokaci tana ɗaukar lita 15 na ruwa.
Ba makawa, dole in shiga rijiyar duk da tsoron da nake ji. Ba zan iya zama a gida ina tsammanin warabbuka ba, dole ne na tashi na nemi na kaina.
Fari ya mamaye yankin bayan an kwashe shekaru 2 a jere ba a yi ruwan sama sosai ba. A lardin Latur kaɗai, mutane fiye da miliyan 1 ne lamarin ya shafa. Amma ba su ne kawai ke cikin wahala ba. Akwai abinci da ruwa domin dabbobi 700, sai dai akwai wasu aƙalla 3,000 da ke cikin buƙata. A tashar jirgin ƙasa, wannan jirgin ya ɗauko ruwa daga wani lardi mai nisan fiye da kilomita 300. Matakin gaggawa ne gwamnatin ta ɗauka don magance matsalar da tuntuni kowa ya san za a fuskanta.
Tun watan Yunin bara muka fara ganin alamun wannan farin. Ruwan sama ya ragu akai-akai. Mun sami isasshen lokaci na tsara yadda ya kamata a rarraba ruwan shan.
Aƙalla za a kwashe watanni 2 a nan gaba kafin a samu ruwan sama. Dubban jama'a sun bar gidajensu sun nemi mafaka a birane. Waɗanda suka tsaya kuma a kulli yaumin suna fuskantar babban matsalar ƙarancin ruwan sha.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana fafatawa tsakanin Atletico Madrid da Bayern Munich a zagayen semi-finals karawar farko ta gasar cin kofin zakarin Turai. Ana wasan ne dai ba tare da kocin Atletico Madrid ba, Diego Simeone, wanda aka haramta wasa ido a wasanni uku sakamakon korar da aka mushi daga filin wasa a nasarar da suka yi akan Malaga. A hali yanzu dai Atletico Madrid din na da ci ɗaya, Bayern kuma na nema. Tsohon kyaftin ɗin Super Eagles Vincent Enyeama ya kasance cikin 'yan wasan da aka tace sunayensu domin samun kyautar ɗan wasan da ya fi nuna bajinta a gasar Premier ta Faransa a kakar wasannin bana. Enyeama da bai bari aka ci kulob ɗinsa na Lille ko da ƙwallo ɗaya ba a wasanni 14 da ya buga ya zuwa yanzu. Tura ƙarshe kuma, ga yadda aka yi nasarar ceto wasu zakuna waɗanda aka kuɓutar da su daga hannun masu wasa da dabbobi a kudancin Amurka. Kuma daga makon gobe ne aka shirya za a kai su wani gandun daji da ke Afirka ta Kudu. Zakunan dai su 33 suna rayuwa ne cikin wani mummunan yanayi saboda rashin kulawa. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima daga nan London.